Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Shirin da yake tattauna akan al'amuran da suka shafi mata, yara da kuma mazajenmu. To yau kamar yadda aka sani rana ce ta tambayoyi, irin tambayoyin da kuka rubuto mana, kuma in Allah ya yarda za mu ba ku amsa. Muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tambayar farko ta ce, Assalamu alaikum Malam, ina muku fatan alkhairi. Ina da yarinya budurwa shekarar ta 19. Duk aiki da na sa ta ba za ta yi shi yadda ya kamata ba. A lokatai da dama sai an sake, kuma ga ta da zafin nama. Ina iya bakin ƙoƙarina, don Allah a bani shawara.
Zafin nama ko zafin rai?
Zafin nama ta ce, ina jin irin masu kazar-kazar ɗin nan ne yaran.
Ok, eh, ko da shirin da muka yi
Masu kazar-kazar ne, ka san wani lokaci masu kazar-kazar ɗin nan kuma sukan yi ɓare-ɓare. Sai ka ga ga zafin naman amma kuma sai a yi ta ɓare-ɓare, sai an yi maka dai abu ba daidai ba.
Ɓare-ɓare fa kamar wata shiri-shiri kenan fa.
A'a, ba.
Kin san akwai kalmomi da in ka haɗa su guda biyu ma'anarsu take lalacewa.
To.
Yana ta maganganu. Ya zo yana ta koke-koke. Ya zo yana ta ɓare-ɓare. Ya zo yana ta zage-zage. Wani an ce idon shi ne yake zagi, aka ce ko dai zage-zage. To wannan shawarar da za mu baki ‘yar uwa mai albarka, da alama kamar mace ce. Shi ɗan adam kamar yadda shirinmu yake yawan maimaita yana da matakai da yawa a rayuwarsa, kuma a kowane mataki akwai yadda ake magana da shi in ana so ya saurara. Akwai lokacin da za ka yi magana ba don a saurara ba, wannan to shi muka fi Anty Lami. Kowane ɗan adam akwai yadda za ka saurare shi. Ko mai ina akwai abin da ake, wani mawaƙi yake cewa wai gidan biki sai da ado, lahira sai da hali, duniya sai da kuɗi. To haka yawanci rayuwa take. To shi ma ɗan adam haka rayuwarsa take. Ko da yaushe akwai yaren da ake masa magana da shi in ana so ya ji. Amma in ba so ake fahimta ba sai ki ji mutum ya tashi ya ci ma mutunci ya ce ai nasiha ce. Mu dai namu gaya muku gaskiya, ko ku ɗauka ko ku yi dariya. Da to tsakani da Allah in gaskiya kake son faɗa ka ce mutum ko ya ɗauka ko kar ya ɗauka ba ruwanka. Gaskiya fa wakilci ne na addini. Nasiha ce ka kawo fa da gaya wa mutum abin da Allah yake so. Amma ka ce ko ya ɗauka ko kar ya ɗauka babu ruwanka. La'allaka bahi'un nafsaka, ma'aiki yana samun rashin jin daɗi Anty Lami, yana ƙuntata don mutane su karɓi gaskiya. Kai ka ce ba ruwanka ka faɗe ta ko da wane yare. Ba gaskiya ka faɗa ba, kawai cin mutunci ka tasarwa. Akwai nasiha akwai cin mutunci. To haka su ma ɗan adam musamman mata marhaloli ne da yawa. Wasu malaman suke cewa yaro yana jin magana tun yana ciki, shi yasa yake iya koyon wasu ɗabi'un. Hakanan idan aka haife shi, haka nan idan ya fara tasawa, haka nan idan ya fara buɗar baki, haka nan idan baki ya tsaya, haka nan idan shekarunsa ya shiga puberty age. To yadda ake musu maganan ne ya bambanta. Daga sanda yaro ya fara magana to yana sauraron kowace magana yana gane ta. To akwai maganar da so ake ya fahimce ta, so ake ta iya amfani da ita, akwai dabarun da ake. Duk matsayinki akan ‘yarki bai kai matsayin ma'aiki akan al'umma ba. Duk azancin zancenki da iyawarki da ƙarfin hujjarki bai kai hujjar da ma'aiki ya zo da ita ba. Wa ma yantiqu anil hawa, maganar Allah yake faɗa, amma da kansa ya ce shi yana kiran mutane ala basiratin da hikima, mau'izatul hasana, da ƙololuwa mafi girma da mafi kyan wa'azi yake amfani da shi. To idan za mu ba wa na ƙasa da mu umarni Anty Lami, mu kula da yanayinsu da shekarunsu da gender ɗinsu. Yana ɗaya daga abin da masu presentation suke faɗa. Kan ka fara magana da mutane ka gane da su wa nake, ya yanayinsu yake, ya political background ɗinsu yake, ya manufarsu, ya fahimtarsu, ya ɗabi'unsu yake. Akwai wanda za ka gaya wa gaskiya Anty Lami, wallahi kana gudu akan doki za ka faɗe ta ya ɗauka. Akwai wanda sai ka shekara.
Akwai wanda sai kai amfani da dabaru, akwai fasasa bi zakal halka linan wa shiddatan. To yara waɗanda suka riga da suka ɗaga ba a ɗoro su akan ɗabi'a ta yin abu a nutsuwa ba ko ta yin abu a daɗin rai ba ko, to yanzu idan suka zo wannan shekarun, 'yar uwa mai albarka, dole ki canza salo. Ki ajiye wannan rigar taki, ki samu ta aro ki sa. Rigar ni ce uwarta, ni na isa. ‘Yata ce ba zan bi ta ba, ki ajiye, ki ɗan ajiye. Ki ɗauko rigar zamani da wayo ki saka. Wani abin ki yi da ita a matsayin kamar mate ɗinki, shawara kuke. Wallahi wani abin ki gara ta kamar ita ce ogar. Tambaye ta shawara ba ta komai. Na taɓa ba da misali, yarinya ta zo wani gida, a can gidansu kullum faɗa ake, ita ba za ta tashi ba sai 11. Wallahi da ta je wani gida da suka yi munna ga wance ta zo, ana haba haba da ita, Anty Lami kan tashi daga bacci ta share gida, ta wanke kaza, ta yi komai. Akwai uwar da na taɓa gaya wannan, na ce gwada, da ta tafi unguwa ta bar 'yar shekara 11, kan ta dawo gidan nan ƙuda ɗaya babu. An goge nan an sha. Na ce to kin san menene umarni yana wa yara in sun ɗaga nauyi? Sallah da Allah ya umarni sai ya ce inna halaka kabiratin illa alal khashi'in. Babban abu ne sai dai masu khashiya, tsoron Allah na gaskiya ne suke iya ta. Lallai mata mu daina ba 'ya'yanmu umarni kaɗai. Mu sani cewa ginin musu tarbiyya muke. Gina ɗabi'a ake. Mu daina kallon maslahar mu a cikin 'ya'yanmu. Yana ɗaya daga shirin da muka yi a wannan satin da ya gabata, kallon maslahar mu kaɗai. Duk da iyaye mata mafi yawan lokaci suna ƙoƙari, Anty Lami, gurin 'ya'yansu su ga sun gina 'ya'yansu ba wai don su ji daɗin 'ya'yan ba. Amma dai yanzu ki rage ba wa 'yarki umarni a koda yaushe. Ki yadda yadda duniya ta zuga ta ta zama mutum, ki yadda ta zama mutum. Ki dinga sakan mata wasu abubuwan ta yi ko ta yi daidai ko ba ta yi ba daidai ba. Ki dinga fito mata da gajiyawarta ba ta fuskar da za ta gane gajiyawa ba ce. Ke wace irin mahaukaciya ce, wawiya ce, yaushe to za ta fahimce ki? Wanda bata fahimce ki ranta yana fari ba sai sanda kika ɓata mata rai. Wata ran ki dinga fito da rashin natija. Wata ran wani abin za a zo, Anty Lami, sai a ba ma'aiki shawara akan abin da ba wahayi. Zai fahimci abin da ya fi wannan, amma sai ya bi shawarar don wani ya ga me ya faru. Lallai mu dinga sakan musu wasu abubuwan, mu dinga yadda mutane ne yadda duniya ta zuga su. Amma in muka nuna su banzaye ne bayan ga 'yan gangan can sun gama zugo mana su, to ba za su bi umarninmu ba. Na ƙarshe, mu dinga yawaita haɗa umarninmu da addu'o'i, azkar. Dan kana mallakin ɗa ba fa kai ka halicce shi ba. Allah da ya halicce mu ya sa mu abubuwa da yawa ba ma yi. To kai dan me kake jin kin isa sai kin faɗa ta yi yau ta daina? Ki gane kuma wane ɓangare tafi gwanancewa, ki ƙarfafe shi, can kuma da take da rauni ki ɗan ɗago ta kaɗan. Yanzu wannan mai kazar-kazar ɗin da aka faɗa, ba nan ke ba mu labarin yarinya kuka ce in an aike ta ma kuna gane in ta tsaya wasa. Saboda duk inda za a minti 2 a minti 2n za ta. Fat za ka gani. To amma a wani gun sai ka ga gajiyawarta, sai kuma kai ta tallata gajiyawarta ka ɓoye alherinta. Ke ma ki tallata alherinta sannan gajiyawarta ki ga ta ya za ki adjusting, ta ya za ki taimaka mata. Amma in kika ɗauka kawai maslaha kin ba ta umarni dole ta bi, dole ta yi abin da take so sannan ranki ya fari. Wannan ba koya mata kike ba. Lallai malami yana ɗaukan sati 10 ne alal aƙalla a makarantun gaba da sakandare yana koya yara, sannan yake musu jarabawa guda ɗaya akan topic ɗaya. Duk topic za a koya shi alal aƙalla sau 10 sai a yi jarabawa rana ɗaya. To ke kada ki ce duk abin da kika sa 'yarki jarabawa ce dole ta ci. Ki yadda koyo ne ta yi ta yi ɗin kina ɗan adjusting. Wani taya ta ki shiga cikin al'amuran ku yi tare. Inda kika ga za a yi kaza, yi iyaye masu dabara ya ce yi wanke wanken na yi ɗaurayar.
Ɗauraya.
A to za ta bari ta yi mata ɗaurayar sakarci ne?
Shi ne.
Allah ya iya mana, sai a bi da addu'a.
To, amin. Wannan ce assalamu alaikum Anty Lami, ina muku fatan alkhairi. Dan Allah shawara nake nema, mun yi aure ni da mijina mun na soyayya, har ma Allah ya sa mun samu rabon yarinya ɗaya. Yanzu kuma gashi na gane yana ɗan shan abun da yake sa maye irin na maganin tarin nan. Wallahi Anty Lami yanzu na ji auren shi ya fice min daga rai. So nake yi mu rabu, kuma yana kyautata min daidai yanayin ƙarfinsa. Na yi masa magana tun a baya ya ce min ya daina sha.
Amma yanzu ya ci gaba, don Allah a bani shawara.
To mu kafin mu fara baki shawara sai mun gaya miki shirmanki na farko. Duk wanda ya guje ka sanda kake da matsala ba masoyi ba ne.
Lalle kam.
Daman can ba kya son sa.
To gashi kuma an ce soyayya aka yi.
Wallahi ba kya son sa. Ai masoyi, a friend in need is a friend indeed.
It's a friend indeed.
Wanda lokacin da yake wannan yanayin, maganan nan fa da kika faɗa kin gaya mai ya ce wallahi ya daina, wallahi ƙarshen ta Anty Lami duk duniya ba wanda ya isa ya gaya mai ita. Ba wanda ya isa ya tunkare shi ya ce dan me kai kaza, ballantana ya haƙuri ya ce masa ma zan daina ɗin. Za su iya ɓata da kowa, ke kuma Allah ya ɗora ki a kansa, har yana sauraron ki yana ɓoye miki laifi, sannan ki gudu ki bar shi. Wato ya je ya ci gaba da shaye-shaye ya ma shiga wuta, ke ba ruwanki. Ke dai kin tserar da rayuwarki. Yana ɗaya daga shirin da muka yi satin nan shi ma. Maslahar mu muke kallo a rayuwa, Anty Lami. Ba ma sa ran wani daga cikin magabata matar shi bata kyautata masa, Anty Lami. Sai wasu daga cikin ƴan uwa suka ce ka sake ta mana. Ya ce kuma yanzu in sake ta ta tafi ta samu irin ta su shiga wuta tare. Ya ce ni me yasa da take ragewa a gidana ba zan riƙe ta in haƙuri alal aƙalla in ceto ta daga wutar ba? Ai sacrifice shine rayuwa. Akwai matan da da yawa wai ga 'ya'ya shida, 'ya'ya biyar, ni mijina baya kula ni, ya fi son kishiyata, wai ta tafi ta bar 'ya'yanta bakwai kawai don ta tafi ta huta. Kawai maslaha kike koya. Ki bar mijinki a hannun, ki bar 'ya'yanki a hannun mijinki da baya jin tsoron Allah. Kin ce baya jin tsoron Allah, baya kyautata, to kuma ki tafi ki bar shi. Lallai mata mu dinga canja tunani. Wallahi mu dinga kallon maslahar maza. Allah zai kalli tamu maslahar.
Kash masu sauraron mu da kuma kallon mu, to za mu dakata a nan, amma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri da muke yi na Ina Mafita. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi. Amma fa kar a manta a ɗaga mana hannu, wato ai liking kuma ai sharing, sannan kuma ai subscribing wannan tasha tamu. Duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Mun gode.